Saboda abin da ya tambaya na, ya ake samun warkewa, sannan kuma ya ake kai ya sake faruwa zuwa gaba. Wannan kalmar ta kai ya sake faruwa zuwa gaba shine abin da ya sa na zana wannan abu. To tambayar mu ta yau kuma ta zo ne daga Abubakar Sadiq, wanda ya tambaya akan da Allah me yake jawo gocewa ta kafaɗa, me za mu yi mu samu waraka, sannan kuma ya za a yi mutum ya rage hatsarin faruwar hakan a zuwa gaba. To yanzu alal misali, mu ce nan shine kamar in ka kalli allon kafaɗa ta baya, nan kuma a ce in ka kalli kamar allon kafaɗa ta gaba, ya za ka gan shi? Yawwa. To a ce nan shine allon kafaɗa ta baya, wato nan kenan scapula. To nan kuma misali a ce shine, kafin ma mu zana, tunda ya ce so allon kafaɗa, to ya ita gaɓar kafaɗan take? To a cikin wannan gaɓar kafaɗa akwai wani ɗan rami haka, wanda ramin bai kai rami sosai ba, bai yi zurfi sosai ba, ramin bai zurfi sosai ba. To shi sa sai Allah ya ɗan sa wata 'yar jijiya haka kamar zobe, wacce muke kira da glenoid labrum, wanda ta ɗan sabida ta ɗan ƙara ramin ɗan zurfi haka, wanda haka ɗan take. Kun ga daga zanen ma za ku ga kamar ramin ya ƙara zurfi. To wannan ramin shine glenoid fossa, ita kuma wannan ɗan zoben jijiyar ita ce glenoid labrum. To duk ku riƙe wannan akan ku, idan muka zo gaba za ku gane dalilin da ya sa na zana ta. Alal misali kuma a ce wannan shine kamar Alal misali kuma a ce wannan shine kamar ƙashin nan hannu, wanda shine ya shiga ƙashin kafaɗar. To wannan shine kamar kan ƙashin, wannan kuma shine inda ƙashin ya shiga ta baya kenan. Wannan shi ma kamar shine kan ƙashin, shine inda ƙashin ya shiga. To me yake faruwa? To Allah da yanda ya yi gaɓar kafaɗa, ya yi ta wacce kusan ta fi kowacce samun motsi ta ko ta ina za ta iya motsa ita gaɓar kafaɗa. To shi saka ba wuya ta zare. To shi sa Allah ya sa mata abubuwa na tsaro kala kala ta ko ta ina da za a ɗaɗɗaure ta. To banda wannan ma akwai capsule, wanda shi ma wani danƙo ne, banda shi wannan glenoid labrum ɗin, shi ma wani danƙo ne wanda yake ƙara riƙe gaɓar ta ko ta ina, ta gaba da baya. Ya riƙe gaɓar wai saboda dai kar ƙashin ya fita. To banda wannan kuma Allah sai ya ƙara sa wasu ƙasusuwa, wasu tsokoki wayanda ta bayan nan suka taho, su ma suka ƙara tamke har ta sama, suka ƙara tamke wannan gaɓa. Wanda ta nan saman su ma suka ƙara tamke wannan gaɓar. Saboda duk dai fa wai saboda kawai wannan ƙashin ya fito. Duk da haka kuma akwai wasu tsokokin kuma wanda suke a jikin hannu, wanda suke a jikin hannu, waɗanda su ma suka ƙara tamke wannan gaɓar ta ko ta ina saboda kar ta fita, saboda gaɓa ce wacce tana da ko ta ko ta ina in ka juya ta za ta bi ka, babu wuya ta zare. To a haka fa cikin kafaɗa yake, ko ina a ɗaure ta maɗau. To abin da yake jawo saukar kafaɗa, idan aka samu kamar duka ko faɗuwa ko wani abin da zai jawo ƙashin nan ya fita daga cikin wannan jijiyar, ya fita daga cikin wannan shimfiɗar ta capsule, ya ƙara fita daga cikin wannan tsokokin, sai ka ga ya sauko. To idan ya sauko ɗin nan shine abin da muke kira da shoulder dislocation. Me dalilin da ya sa ne wannan zanen? Saboda abin da ya tambaya na, ya ake samun warkewa, sannan kuma ya ake kai ya sake faruwa zuwa gaba. Wannan kalmar ta kai ya sake faruwa zuwa gaba shine abin da ya sa na zana wannan abu. Ita wannan danƙon da na ce muku ta ɗan ƙara zurfin gurin da muke kira da glenoid labrum, yawanci an fi samun saukar kafaɗa ta gaba. Kuma saukar kafaɗa ta gaba babu wuya sai kaga ta katse ita wannan Jijiya ta glenoid labrum shine abin da muke kira anterior dislocation. To idan ta katse ko ta ji mata ciwo, ko kuma a lokacin da ka samu saukar kafaɗan ka je gurin da ba a sa hoto an gani ba, gurin an ja ma hannun an mayar da ƙarfi, wajen mayarwa da ƙarfin nan akan samu wannan jijiya ta glenoid labrum, wanda na faɗa muku aikinta ta ɗan ƙara gurin rami yadda ƙashin zai shiga ya zauna cikin kwanciyar hankali. To an katse ta saboda ciwon da ka ji a lokacin, ko kuma gurin mayar da ita da ƙarfi ba a sa hoto an gani ba, an mayar da shi a natsayin da ba za a katse ta ba. To in ta samu wannan katsewar, aikinta zai zamanto babu aikinta. To sai ya zamanto gashi dai hannun ya koma, ka ci gaba da sabgogin gabanka, amma ɗan ƙaramin motsi sai ga hannun ya ƙara sauka. A'a, ɗan ƙaramin motsi sai hannun ya ƙara sauka. To wannan katsewar shine abin da muke kira da Bankart lesion. In dai aka samu wannan katsewar gurin mayarwa, ko a lokacin da ka ji ciwo baka je asibiti an haska an ga ta samu matsala ko ba ta samu matsala ba a yayin jin ciwon ko kuma yayin mayarwar, a yi a natsayin da ba za ta samu matsala ba, to kai ta samun wannan matsalar na hannunka ya ta fita, ɗan abu kaɗan hannun ya fita, ɗan abu kaɗan hannun ya fita. Gurin kuma da aka samu waraka shi da kuma hana wannan abin ya fita, kaga shine babban shawara nan, ba ma sai na faɗa ma ba. Idan ka samu fitar gaba, kamar a ce gabar kafaɗa, ka garzaya da wurwuri ka tafi asibiti. Kafin su taɓa ka sai sun ma hoto sun ga me yake faruwa a ciki, sannan su ma saboda tsoron zuwa gaba kar hannun ka ya ci gaba da sauka, hannun ka ya ci gaba da sauka. Na gode,